Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. 'Yan'uwana kaunatattu, maza da mata, abokanai, muna gaishe ku a cikin sunan Yesu. Yau kamar kullum muna sauraron wannan kafafen watsa labarai wanda kullum tana ƙarfafa mana ruhaniya. Musamman yau rana ta 11 kenan wanda muna karatu a cikin Bishara ta Yahaya Sura 15 aya 13. Maganar Allah tana gaya mana cewa ya ba da ransa saboda abokaninsa. Yau babban kira da ake yi mana, mu duka mabiyan Yesu Almasihu, kowa yana da kira wanda Allah ya yi masa cikin rayuwa. A wurin kiran nan ba a yi shi ne domin kanmu kaɗai ba, amma Allah ya kira mu ayyuka dabam-dabam domin mu yi shi saboda rayuwan 'yan'uwaninmu. Kamar yadda Yesu karan kansa ya ba da ransa ya mutu saboda ceton duniya, ya nuna ƙauna. Haka nan ne kira da ake yi mana mu mabiyan Yesu Almasihu, mu ba da zarafinmu ta wurin ayyuka da muke yi, ko na wa'azin bishara, ko na aure, ko na karantar da 'ya'ya, kowane irin aiki da muke yi, ana so ne mu yi shi domin rayuwan 'yan'uwaninmu. Kuma ana so mu ba da ranmu dungum domin mu gani ta wurinmu mutane sun samu albarka na waɗannan ayyuka da muke yi. Kada mu yi shi da kishi, da kinwuya, da son kai ba, amma mu yi shi tare da ba da kai da sadakar da kai. Idan mun yi haka, tabbatacce albarkan Allah zai kasance tare da mu, musamman a wannan lokaci na azumi. Babban kira da muke yi kenan. Muna kira da babban murya cewa ya kamata kowa da kowa ya dukufa ga aikin ceto wanda zai samu wurin zama da Almasihu ya shirya mana a sama. Za mu yi addu'a inda Ubangiji Allah zai taimake mu da Ruhu Mai Tsarki yayin da za mu karfafu a cikin wannan aiki na ba da kai, ta haka nan ne za mu samu cin nasara. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci kalmominsa a zukatanmu. Amin. Cikin sunan Uba, da na Ɗa, da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.